Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji China ta maida Amurka martani ta hanyar lafta mata harajin sama da kashi 80 cikin 100 na kayan da ake shiga da su ƙasar. Har-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta kai unguwar Shuja'iyya a kudancin Gaza ta hallaka mutane 29. A jihar Kano, Najeriya kuwa ana gudanar da babban taron kimiyyar ƙasa da nufin inganta ƙasar noma.
Idan manoma sun zo za su yi shuka, dole ne ya kasance ƙasar nan lafiyayya ce kuma tana da irin sinadari da zai taimaka wa duk wani shuka da za a yi. To idan ba a san lafiyan wannan ƙasan ba, zai ɗan yi wahala.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar hare-haren 'yan bindiga sun tilasta dabban mazauna garin Makalondi tserewa daga gidajensu.
An dai san mu ba mu ya zama garin ba kwanciyar hankali, ba a tsare mu ba, kuma mun nemi taimako ko a kawo muna kaya wanda za mu sarka mu, an ce wannan kuma bai yi. To tun da mun ga kamar ba a so a kawo sojawa kenan, an ba mu sai mu kare kanmu.
Fadar shugaban Najeriya kuwa ta musanta zargin da wani ɗan majalisar dattawan ƙasar ya yi cewa Bola Ahmed Tinubu yana fifita yankin Yarbawa a naɗe-naɗen mukamai, amma za mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
China ta ƙara yawan kuɗaɗen harajin da ta ƙaƙabawa Amurka da kashi 84 cikin 100 a wani ɓangare na martani kan jerin haraje-harajen da shugaba Trump ya ƙaƙaba musu. Wannan yanayi a yanzu na barazana ga biliyoyin daloli na kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. China ta sanar da ƙarin ne jim kaɗan da soma aiwatar da harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da take shigarwa Amurka.
Six more American companies have been placed on what
Wakilin BBC ya ce akwai kuma wasu kamfanonin Amurka shida da aka saka wa takunkumin da ke nufin ba za su iya kasuwanci a China ba. Gwamnatin China ta ce Amurka ke neman ta'azzara yanayin da ake ciki, tana mai cewa shugaba Trump na tafka kurakurai. Yanzu duk wani kayan China da za a shigar Amurka sai an biya karan harajin kashi 104 cikin 100. Yaƙin kasuwancin da aka shiga a duniya kan haraje-haraje sun sake ƙasar kasuwannin hannayen jari a duniya. Kasuwannin Turai da Asiya sun shiga yanayi na hau'ula'i. Masu sharhi na ganin masu zuba jari na buƙatar ƙarin kuɗaɗe ko kuma suna ganin kamar zuba kuɗaɗensu a kamfanonin Amurka na da haɗari.
One of the biggest owners of US government bonds is in fact China.
Wakilin BBC ya ce China na daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke bin gwamnatin Amurka bashi, kuma ana ganin cewa tana daga cikin na gaba-gaba wajen sayar da takardun lamuni. Karuwar kashin kubashin da ake bin gwamnatin Amurka zai iya yin illa ga ɓangaren ba da bashin gidaje da kuɗin ruwa. Jami'an lafiya a zirin Gaza sun ce akalla mutane 29 aka kashe a hare-haren Isra'ila a gabashin birnin. Gwammai sun jikata inda suke samun kula a asibiti, akwai kuma waɗanda baraguzan gine-gine suka binne. Shaidu sun ce gini mai hawa huɗu ya ruguje sakamakon harin makami mai linzami a unguwar Shajiya mai tarin al'umma.
The Israeli military said it had targeted a Hamas operative.
Wakilar BBC ta ce sojojin Isra'ila sun ce suna kai hare-haren ne akan Hamas kuma suna ɗaukar matakan ganin ba a cutar da fararen hula ba. To kuna shan waɗannan labarai kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 7 na cikin matsananciyar yunwa a Sudan ta Kudu, tare da gargaɗin yadda matsalolin tsaro ke haifar da cikas wajen ayyukan agaji. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce yankunan da aka fi fuskantar fari sun haɗa da jihohin da ke arewa maso gabashi, inda ake gwabza yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakarun da ke biyayya ga mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar. Sannan wasu yankuna na ƙasar kuma na fama da 'yan gudun hijiran da ke ci gaba da kwararowa daga makwabciyar ƙasar Sudan da ke fama da yaƙi, lamarin da ya kai ga an samu ɓarkewar cutar kwalara. Hare-hare da jirage marasa matuƙa da mayaƙan RSF suka kai a sassa daban-daban na Sudan sun yi ajalin rayukan mutane 11 fararen hula, ciki har da ƙananan yara. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta Sun nuna yadda aka lalata gidaje a El Obeid, birnin jihar Kordofan ta Arewa. An kashe mutum biyar iyalan gida ɗaya, sannan mayaƙan RSF sun kama kunce ko kuma in ce sun kuma lalata katafaren madatsar ruwa mafi girma da ke samar da lantarki a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. China ta sanar da ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 na dukkan kayan da ake shiga da su ƙasar daga Amurka a matsayin martani kan harajin da ƙasar ta lafta mata. Wannan da ya kawo adadin kashi 85 na ɗaukacin kayan, wato na harajin kenan. Tun da fari Amurka ta sanya harajin sama da kashi 100 cikin 100 na harajin kan kayan da China ke shigar da su Amurkar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
China ta ce sabon harajin zai fara aiki daga ranar Alhamis. Ta kuma ƙara wasu kamfanonin Amurka shida a cikin jerin harkokin kasuwanci mara tabbas, kamar yadda ma'aikatar ciniki da masana'antu ta China ta sanar. Matakin ya shafi kamfanin Sierra Nevada mai harkokin tsaro da kuma kamfanonin ƙirƙirarriyar basira. Wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar kuɗi ta China ta sanar da harajin kashi 84 a kan kayan da aka shigo da su daga Amurka. Bayan harajin kashi 104 da Donald Trump ya sanya kan kayayyakin China ya fara aiki a yau. Kasuwanci maras tabbas zai sanya ciniki a China ya yi wahala sakamakon takunkumi da tarar da za su fuskanta. Tun da farko kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian ya ce China za ta kare martabarta.
Ya ce Amurka na ci gaba da matsawa China lamba ta hanyar sanya haraji, abinda China ta yi Allah wadai da shi kuma ba za ta amince da girman kai da ɗabi'ar zalunci ba. Idan da Amurka tana son a warware wannan matsalar ta hanyar tattaunawa, da sai ta nuna girmamawa da kuma mutunta juna. Amma idan har Amurka ta yi watsi da muradun ƙasashen biyu da na ƙasashen waje, ta kuma ci gaba da ayyana yaƙin haraji da na kasuwanci, tabbas China za ta mayar da martani.
Yaƙin kasuwancin duniya ta hanyar amfani da haraji ya fara haifar da rudani a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya. Hannun jarin ƙasashen Turai da Asiya ya sake faɗuwa ƙasa warwas bayan China ta sanar da sanya harajin kashi 84 cikin 100 akan kayayyakin da ake shigowa da su daga Amurka. Ƙididdigar hannun jarin manyan kamfanonin Birtaniya 100 ta ragu da kashi 3.3 a yau, yayin da hannun jari ya yi ƙasa da kashi 4 a Jamus. A Faransa ma kasuwar hannun jari ta faɗi da kashi 4 cikin 100. Rasha ta zargi Amurka da wasa da dokokin kasuwancin ƙasashen duniya ta hanyar sanya harajin kashi 104 a kan kayan da za a shigar da su daga China. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce Washington ba ta aiki da ƙa'idojin kasuwanci na ƙasa da ƙasa. Ta ƙara da cewa sanya harajin ya karya tsarin hukumar kasuwanci ta duniya. An yi gargaɗin harajin Trump zai haifar da hauhawar farashi da koma bayan tattalin arziki, yayin da al'amarin ya shafi gwamman ƙasashe.
A gaida Zulaiha Abubakar Kibiya. To idan muka zo Najeriya, al'ummar garin Keta da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara na fuskantar hare-haren ramuwar gayya daga 'yan fashin daji bayan da a kwanakin baya aka yi nasarar hallaka wani ƙasar gumin ɗan bindiga mai suna Kacalla Yalo a garin. Al'ummar garin da ya sun yi kira ga jami'an tsaro su kawo musu ɗauki bayan 'yan fashin dajin sun hallaka mutane da dama tare da garkuwa da wasu da sace-sace a har-hare na baya-bayan nan da suka kai. Lamarin da ya sa sama da kashi 70 na mutanen garin suka tsere daga mahallansu. Ga rahoton da Aisha Aliyu Ja'far ta haɗa mana.
Al'ummar garin Keta da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara na cikin yanayi na zaman ɗarɗar bayan da 'yan fashin daji suka kai musu hari har sau uku a cikin kwanaki 3, inda suka ce ko a kwanakin baya ma cikin azumi an kai musu ire-iren waɗannan hare-haren. Wani mazaunin yankin da bai so a faɗi sunansa ba saboda dalilai na tsaro ya bayyana yadda lamarin ya faru.
A nan cikin garinmu Keta Tsafe Local Government, hari kwara huɗu aka kawo mana. Wanda aka fara kawo mana shi, an kawo mana shi ranar Lahadi. To a ranar ne suka kashe mana mutum ɗaya, sannan suka ƙone mana motoci ƙwara tara. Sannan kuma jiya sun ƙara kawo mana hari har ƙwara biyu. Nan ne inda suka buɗe shaguna, suka ebi kayayyaki da wayoyi da mai wannan. To a harin na jiya bayan la'asar amin kuma suka ƙara dawowa. Nan ƙauyen garinmu da ake ce Mazamfarawar Keta, a nan kuma nan ma sun ebi mutum huɗu sun wuce da su, su ma har yanzu babu wani labari.
Shi ma wani mazaunin garin wanda bai so a ambaci sunansa ba ya ce suna zargin hare-haren na ramuwar gayya ne bayan kashe wani babban ɗan fashin daji da aka yi a garin.
Bayan sun kai hari na farko, akwai wani ɗan ta'adda wanda ya addabi duk yankin, kusan ma har babban titin Tsafe zuwa Hunto ya addabe shi. To cikin iyawa Allah a cikin garin nan na aka kashe shi da kuma sauran wasu kwamandodin shi. To aƙalla mu ma sun taɓa muna mobile da askara ba askari guda da wasu dai haka. To bayan an yi wannan aron gama ɗin sun koma, kuma sai aka yi ma'aikatanmu suka bar wurin, aka bar wurin sake babu kowa. To kuma tun daga radda aka yi abin nan, duk wanda ke da alhakin mu gaya ma cewa akwai matsala wurin nan, saboda shi dai wanda aka kashe suna ji da shi, mun sanar da su.
To sun ɗau mataki bayan sanar da su da kuka yi?
Ina tabbata maki har yanzu babu da wani mataki da suka ɗauka, amma na san cewa sun ji wurin sun yi fatuwan haka, sun ji sun dawo, kuma barayin nan sun ƙara dawowa garin nan don neman ya za su ci mutuncin garin nan tun da babu jami'an tsaro ba kowa.
Babban mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara kan yada labarai Mustapha Jafar Kaura ya tabbatar da kai hare-haren, kuma ya ce gwamnatin na ɗaukar matakan kawo sa da ma duk wasu hare-hare a jihar.
Gaskiya ne ana ainihin wannan kai hare-haren ramuwar gayya. Gwamnatin jihar Zamfara tana da labari sosai, ba ainihin garin Keta ɗaya ba, an kai har a 'yan doton daji. Gwamnati na jajantawa kuma tana nuna alhininta dangane da ainihin waɗannan hare-hare na ramuwar gayya. A iskan da ke bugawa, gwamnati tana nan tana shirye-shirye na ganin cewa su kansu waɗanda ke ƙoƙarin kai ramuwar gayyar nan za a iya masu tsarin da aka yi na kai ɗan Isuhu ainihin barzahu, su ma za a kwantashe su.
An dai hallaka babban ɗan bindigar ne wanda ya fice wajen garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, wanda ya addabi yankunan Tsafe da Ɗan Sadau da ke jihar Zamfara da wasu yankunan jihar Katsina, wato Kacalla Isuhu Yalo, a yammacin ranar 27 ga watan Maris na shekarar 2025. An hallaka shi ne dai bayan daɗewa da yayi yana wasan ɓuya da jami'an tsaro waɗanda suke neman shi ruwa a jallo. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To fadar shugaban Najeriya ta musanta zargin da ɗan majalisar dattawan ƙasar Sanata Muhammad Ali Ndume ya yi kan cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana nuna fifiko ga yankin kudancin ƙasar, musamman ma dai kabilar sa ta Yarbawa, wajen naɗin mukamai. Tun bayan naɗe-naɗen baya-bayan da shugaban ya yi ne dai wasu fitattun 'yan ƙasar, ciki har da 'yan jam'iyyarsa ta APC, ke ganin cewa naɗe-naɗen nasa na rashin adalci ne ga sauran yankunan ƙasar. To sai dai kuma a martanin da ta mayar, fadar shugaban Najeriya ta ce zarge-zargen ba gaskiya ba ne idan aka yi la'akari da naɗe-naɗen da shugaban ya yi tun bayan hawansa mulki. Ga dai abin da ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban shawara kan watsa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Shi Sanata Ali Ndume shugaba ne kuma babban mutum ne da yake da faɗa aji, yake kuma da matsayi babba da ya daɗe yana majalisar dattawa, ya kuma riƙe mukamai da dama. Amma abin da yake ba mu mamaki shine kusan kowane lokaci idan wani abu al'amari ya faru wanda ko yake da wani abun faɗa, maimakon a matsayinsa na wanda yake jigo a cikin tafiyar nan ya kai kukansa inda ya kamata ko kuma ya ja hankali ga waɗanda ya kamata a ce su ne za su iya ɗaukan mataki, sai ya tafi wato kafafen yaɗa labarai, wanda wannan abin da yake yi ba wani abu yake haifarwa ba illa kawai ta da husuma da kuma kawo ruɗani a cikin al'umma. Tunda mulki ba a rediyo ake yin sa ba, kuma in kana da shugabanci ya kamata a ce ka mutunta wannan shugabancin naka kuma ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Damar sa ba ta rediyo ba ce, akwai waɗanda aikin su matakin da yake za su iya yi kawai shine su shiga cikin kafafen yaɗa labarai, talabijin ko rediyo su yi magana. Shi ya wuce wannan matsayin.
Amma ga da ke nunawa shine ya so ya yi ta neman ya ga shugaban ƙasa, ba zai samu dama ba. A majalisar ma yanzu yana nuna cewa ko ya nemi ma a bashi fage magana ba za a bashi ba.
Ko wannan maganar da yake ta cewa ya nemi ganin shugaban ƙasa, ni ba zan iya cewa ko ya nemi ganin shugaban ƙasa ko me ya faru ba, tunda ba aiki na ba ne ba da appointment na ganin shugaban ƙasa. Amma dai abin da na sani shine ba na jin a ce sanata babban kamar Sanata Ali Ndume wai ya ce an hana shi magana a majalisa. Zaman majalisa ita kanta ai a idon duniya ake yin shi, domin akwai 'yan jaridu da sauransu. Ba mu ga cewa gashi lokaci da dama ya nemi ya magana an hana shi ba. To in aka samu irin wannan shine za mu iya cewa a ƙashin kansa ana nema a daƙile muryarsa.
Ko kuma an masa rashin adalci.
Menene kenan martanin ku ga wannan zargin da ya na cewa a shugaba Tinubu yana nuna son kai ga kabilarsa ta Yarbawa wajen naɗa mukamai a gwamnatinsa?
To shi ita wannan maganar wato ba da mukamai ko kuma kan ita kanta gwamnati gaba ɗayanta, kamar abun nan ne da wani karin maganar na Bature da ake cewa giwa ce a cikin ɗaki. Sai inda ka shafa za ka ji, idan wani ya shafa ta gaba zai ce ya ji wani abu daban, idan wani ya shafa ta kuɓinta zai ji wani abu daban, wani da ya shafa baya shi ma zai ji wani abu daban. So mukaman nan idan ka duba wani ɓangare kuma za ka ga cewa an fifita 'yan arewa, ko ɓangare ne shi ma mai muhimmanci kamar yadda su wayannan ɓangaren da suke magana a kai.
Kamar misali waɗanne ɓangarori?
In ka duba yanzu misali ɓangaren tsaro, kusan kashi 70% na mukaman da ake da su a fannin tsaro ai duk 'yan arewa ne. Akwai ministocin tsaro mutum biyu, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara, akwai babban hafsan soja, akwai shugabannin hukumomin tsaro daban-daban waɗanda duk 'yan arewa ne. So wannan ɓangaren idan su ma suka duba za su iya cewa an musu san kai, an fifita 'yan arewa a wannan ɓangaren. Sannan kuma ko abin da ya faru kwanan nan na maganar sauya shugabanci a hukumar ko kuma kamfanin mai na ƙasa, in ka duba a cikin sabon mukaman da aka naɗa a wannan wajen, biyu daga ciki har da ma shugaban kwamitin lura da wajen, ai mutanen ma Borno ne, ba ma 'yan arewa, mutanen Borno ne. Kuma a cikin su kusan huɗu a cikin bakwai ko kuma a cikin takwas dukkan mutanen arewa ne. Amma mutum ya rufe ido akan wannan ya zo yana maganganu, gaskiya ba abu ba ne mai kyau, domin idan aka buke diddiga maganar da ake faɗa ba za ka tarar da cewa akwai ƙwaƙƙwarar hujja a kai ba, saboda ita gwamnati tana da faɗi, kuma in kana son kai adalci sai ka duba alƙalaman dukkanin mukamai da aka yi, ba wai na wani ɓangare kaɗai ba ko kuma wani wanda aka yi kwanan nan.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin mataimakan shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Abujar Najeriya. 2 kenan da minti 16 a unguwar Koko Milo Milo da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojan ƙasar ta aika da ƙarin sojoji garin Makalondi na jihar Tillaberi, inda 'yan bindiga suka tilasta dubban jama'a tserewa daga garin. 'Yan bindigar dai sun sace dubban dabbobi tare da ƙone shaguna da kwashe kayan abinci. Sun kuma baiwa mazauna garin sama da wato waɗanda suke sama da mutum 100,000 wa'adin ficewa daga cikinsa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wannan lamari da mazauna Makalondin suka daɗe suna kokawa da shi, inda suka yi ta sa murya suna kiraye-kiraye na nema a kai musu ɗauki, ya tilasta wa ɗaruruwan iyalai tserowa daga garin domin samun mafaka a garin Torodi da ke a nisan kilomita 55 da birnin Yamai da kuma wasu ƙauyukan yankin da ma a birnin na Yamai. Wasu daga cikin mutanen da suka gudo daga garin na Makalondi sun koka da wannan hali da suke ciki a yankin, suna masu cewa ba mai kyau ba ne, kamar yadda wannan da bai yarda a bayyana sunan shi ba yake cewa.
Je makalin yunwa ne, babu ruwa, ba abinci, an zo an kona bikin duka. Mai sai abinci kuma an kona wurin su kuma wurin hotel hotel na kuma. To kuma an zo fasa to me sura kuma yau dai mota 63 masu lodin da kaya masu kaya suka fito Makalondi. Muna shigo Torodi nan ga akwai sojawa mana. Mere mu yazo zai wai mu akwai mota soja kasu da mota su dari wai su koma Makalondi. Mun ce mai kai mayar kana kai mayar ne ba ta kwancin gari ba, wannan gaskiya ne. Mayar bai kwancin garin ka kace kai mayar ne nami. Yace wai mu koma gida, muke ba mu koma gida.
Sai dai a cewar matasan garin ta bakin wannan shi ma da bai yarda a bayyana sunan nashi ba, da yanzu haka ke gudun hijira shi ma a Torodi, cewa yake in ba a kai masu soji ba a ba su dama su kare kansu da kansu.
Kwanciyar hankalin shi na kawo mana sojawa wanda za su tsare mu. Da suke nan fisibillahi muna nan zaman lahiya. Amma tun da an ka daga su shine tashi hankalin ga ya fara mana Allah. An dai san mu ba mu ya zama gare mu. Ba kwanciyar hankali, ba a tsare mu ba, kuma mun nemi taimako ko a kawo muna kaya wanda za mu sarka mu an ce wannan kuma bai yi. To tun da mun ga kamar ba a so a kawo sojawa kenan an ba mu sai mu kare kanmu, mu ma ba za mu koma mu zama 'yan ta'adda ba ne. Wannan kare kai ne. Duk wanda ya mutu ya mutu ne a bisa taimakon ƙasar shi ko.
Sai dai wata bidiyo da ta karfaɗe shafukan sada zumunta jiya ta nuna gwamman mutane da motoci makare da kayayyakin su suna neman ficewa daga yankin. Jami'an tsaro na yunƙurin shawo kansu na su zamna kar su fice, abin da wannan mazaunin yankin ya kira da ta baya ga wasa.
An doki bisashen mu, an ƙone butikin mu, shago shago shagon mu. Kuma muke mu yi ta cin gari. Eko sun zo bisa kan sun ce ba mu iko. Ba sun ce ba mu ita. To me yake son kuma? Har mu su bar mu fita mu ne ko mu tai mu nemo waje lahiya kwanciyar hankali. Ina gare mu ke ba kwanciyar hankali.
Sai da kuma a cikin daren na jiya wata bidiyon da ta yi ta yawo ita ma a shafukan sada zumunta ta nuna ɗaruruwan mazauna garin na Makalondi, mafi yawan su mata da yara, na murnar zuwan wasu dakaru na musamman na sojoji da aka aike masu domin su ba da kariya ga mutanen da suka rage cikin garin da kuma hana masu ficewa.
A gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoton. Hukumomi a Jamhuriyar Dominican sun sanar da cewa aƙalla mutum 113 ne suka mutu, wasu sama da 150 kuma sun jikkata lokacin da wani gidan casu ya rubta a birnin Santo Domingo. Gwamnatin wato gwamnan yankin kuma tsohon ɗan wasan baseball Octavio Dotel na daga cikin waɗanda suka mutu. Mr. Dotel da ya rasu ne akan hanyar zuwa asibiti bayan an yi nasarar ciro shi daga baraguzan da suka danne mutane. Ya kuma rasu yana da shekara 51 a duniya. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar Talata a wajen wani bikin waƙoƙin shahararren mawaƙin merengue Ruby Perez a gidan rawa na Jet Set. Manajansa ya bayyana cewar mawaƙin na daga cikin waɗanda suka mutu. Ɗaruruwan mutane na cikin wurin da ibtila'in ya faru. Sama da jami'an aikin ceto 400 na ci gaba da laliban waɗanda suka tsira. Ana fargabar adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru. Daraktan hukumar agajin gaggawa Juan Manuel Mendez ya ce yana fatan da dama daga cikin waɗanda rufin ya danne suna nan da ransu. Gidan rawar na Jet Set ya yi fice a Santo Domingo kuma yana shirya bukukuwan rawa a ranakun Litinin da yamma, lokacin da 'yan siyasa da 'yan wasannin motsa jiki da masu faɗa a ji suke halarta. Shugaba Luis Abinader ya bayyana cewar daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su akwai Nelly Cruz, gwamnan lardin Monte Cristi, wadda ta kasance 'yar uwar tsohon ɗan wasan baseball Nelson Cruz. Bugu da ƙari, wani hoton bidiyo da aka ɗauka a cikin gidan rawar ya nuna yadda mutane suka yi wa dandalin rawar ƙawanya suna cashewa yayin da mawaƙi Ruby Perez ke rera waƙoƙi. A wani hoton da aka samu a wata wayar sannan aka yada a shafukan sada zumunta, an nuna wani mutum tsaye kusa da inda ake rera waƙar ya ɗaga ɗan yatsansa sama yana cewa ga wani abu ya faɗo daga sama. Ƙasa da daƙiƙa 30 sai aka jiyo ƙara daga sama, daga nan kuma sai hoton ya yi duhu. Amma an ci gaba da jiyo muryar wata mata tana kiran sunan mahaifinta tare da tambayarsa abin da ya same shi. Guda daga cikin makaɗan
Kiwo a Jamhuriyar Nijar. To mamakon ruwan sama da ake fama da shi da ya haddasa ambaliyar ruwa a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya halaka akalla mutane 33. Shugaba Felix Tshisekedi ya alkawarin gwamnati ba za ta yi watsi da mutanen da ambaliyar ta shafa ba. Ya kuma kira taron gaggawa na jami'an gwamnati kan halin da ake cikin. Mazauna yankin da ambaliyar ta shafa dai na gaggauta ficewa daga gidajensu ta amfani da kwale-kwale, wasu kuma na yin ninkaya domin ƙetare ruwan da ya taru. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan faruwar wannan itila'i, shugaban ƙasar ta Congo Felix Tshisekedi ya yi kiran taron gaggawa na manyan jami'an gwamnatin ƙasar domin ɗaukar matakan gaggawa da suka dace kan wannan lamari. Duk da cewa mazauna garin na amfani da kwale-kwale a matsayin wani mataki na kare kai daga ruwa wajen gudanar da zirga-zirga, gwamnati za ta yi wani abu fiye da hakan domin kare jama'a da dukiyoyinsu. Shi dai wannan birni na Kinshasa ya ƙunshi mutane da yawansu ya kai miliyan 17, abin da ya bashi matsayi na ɗaya daga cikin manyan garuruwa na duniya. Gani yadda ambaliya ta zama jiki a cikin wannan yanki, ƙoramu da tabkuna sun cika makil sun tumbatsa, kuma lamarin ya kasance wani yanayi da ba a taɓa gani ba sama da shekaru 60 da suka gabata. Wani ɓangaren birnin na Kinshasa na fuskantar zaizayar ƙasa a cikin 'yan shekarun nan, abin da ya sa shugaban ƙasar ta Congo ya yi jan kunne ga al'umma kan cewa sauyin yanayi na ƙara tagayyara ƙasa. Gidaje da dama a yammacin Kinshasa sun kasance kufai bayan faruwar ambaliyar. Rabin birnin da ke kumshe da yankuna 26 ya taɓu baki ɗaya.
Kamar yadda magajin garin ya sanar, tare da cewa a yanzu haka ana ci gaba da gudanar da neman gawawwaki da wasu daga cikin dukiyoyi da su ida ta gayyara ba baki ɗaya. Bangarori da yankuna da suka fi ta gayyara su ne na bayan garin Kinshasa da kuma unguwannin 'yan rabana ka wadata mu, inda yawanci 'yan share wuri ka zamna ke da muhalli. To roƙon ruwan ya kai tsawon mita 1.5, jama'a na ta ƙoƙarin fita da kai daga ruwa, a yayin da wasu ruwan tuni ya tarar da su a cikin gidaje inda ya musu ƙofar rago. Masu nazari kan hasashen yanayi sun sanar da cewa ana sa ran samun ruwa fiye da kima a cikin 'yan makonnin nan masu zuwa a Kinshasa, babban birnin ƙasar, da kuma yankin Goma da ke cikin hannun 'yan tawaye da yankin arewa da na arewa maso gabashin ƙasar.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To sai kuma labarin wasanni ga gogon nako Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Alƙalan wasan tamola za su riƙa makala kyamara a jikinsu a gasar kofin zakarin nahiyoyi wato Club World Cup da za a yi a bana. Za a ke baiwa masu nuna gasar domin watsa abubuwan da kyamara ta naɗa a sabon fasalin wasannin da ƙungiya 32 za ta ɓarje gumi a tsakaninsu. Chelsea da Manchester City suna daga cikin masu buga Premier League da za su kara a Club World Cup wanda za a fara daga 15 ga watan Yuni zuwa 13 ga watan Yulin shekarar nan. Wasu rahotanni na cewar Inter Miami za ta ɗauki Kevin De Bruyne idan har ɗan wasan zai yadda ya koma buga babbar gasar ta mola ta Amurka da ake kira MLS. Ɗan wasan tawagar Belgium ya sanar cikin watan nan cewar zai bar Manchester City a ƙarshen kakan nan wanda yake ita tun 2015. Tun kan fara kakar bana aka yi ta alakanta De Bruyne da gasar ta mola ta Amurka. Ita dai Inter Miami ta haɗa zakakuran 'yan wasa ciki har da Lionel Messi da Luis Suarez da Sergio Busquets da kuma sauransu. Ƙungiyar Montpellier ta naɗa Zoumana Camara a matakin sabon kociyanta wadda take ƙarshen teburi bayan wasa tara a jere ba tare da nasara ba. Mai shekara 46 zai fara horar da ƙungiyar a farko mai cin gashin kai. Mataimakin Laurent Blanc da Unai Emery da Thomas Tuchel a Paris Saint-Germain wanda ya kaka takwas. Kamara ya bar PSG bayan da aka ɗauki Mauricio Pochettino 2021. Montpellier tana da maki 15 a wasa 28. Wanda sauran wasa shida-shida a kammala Ligue 1 ta Faransa wadda tuni PSG ta lashe kofin bana. A yau ne Cristiano Ronaldo ya kai ta'aziyya ga iyalan kociyan da ya bashi dama da sauran fitattun 'yan wasan tamola da aka san sa fannin taka leda a duniya. Aurelio da Silva Pereira wanda ya mutu yana da shekara 77 da haihuwa shi ne ya kafa makarantar renon matasan 'yan wasan Sporting Lisbon 1988 wanda aka bashi aikin zaƙulo 'yan wasa 'yan baiwa a fannin taka leda. Shi ne ya gano baiwar da Ronaldo ke da ita da Luis Figo da Nani da kuma Ricardo Quaresma da sauransu. Kuwa shekarar 2016 da Portugal ta lashe gasar nahiyar Turai, 'yan wasa 10 daga ciki daga wajen Aurelio suka samu horo har ma ake kiran tawagar da Aurelius.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Babban labari a shafinmu na kai tsaye na cewa wasu yankunan Borno na kubucewa daga hannun gwamnati, in ji gwamna Zulum. Sannan akwai Amurka ta ƙara harajin kayan China zuwa kashi 104 cikin 100. Sannan mecece gaskiyar cire shugaban INEC wato Mahmud Yakubu yana wannan shafin. Akwai kuma matar da aka haifa babu mahaifa ta haihu. Akwai yadda Isra'ila ta azabtar da fursunoni Falasɗinawa a kurkukunta, duka suna shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Raliya Zubairu, a kuma gaida Fatahu Muhammad. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu kwana lafiya.